Masha Allah, masha Allah, bayani ne za mu yi muku akan abin da yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar, inda ake fama da tsananin yunwa na tsadar abinci, ba yunwa na rashin kuɗi ba, yunwa na tsadar abinci. 'Yan kasuwa wanda ya kamata su yi abin da ya kamata su yi, shi ne muka yi kira ga Janar Abdurrahman Tchiani ya shiga lamarin 'yan kasuwa, saboda 'yan kasuwa a yanzu su ne suke da haƙƙi na ganin yaya farashi yake, wanda kuma ba haka ne daidai ba. Amma ya kamata 'yan kasuwa su dinga duba Allah, ba mu ce su faɗi ba, saboda Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari, yana tura sojoji su je har Togo a biya kuɗi a shigo da abinci, su je har Burkina Faso a biya kuɗi a shigo da abinci. Amma har yanzu 'yan kasuwa sun ƙi su duba abubuwan da suke faruwa ga mutanen Nijar su sauko da wannan abun. Amma wasu mutane sun ce 'yan siyasa ne suke amfani da su, suke yin yadda suke yi domin su kawo fitina a cikin ƙasa. To wannan gargaɗi ne wanda ya kamata mu yi da jawo hankulan mutanenmu san abin da suke yi. Ya kamata kada 'yan siyasa su yi amfani da su wajen ganin an ɓata Nijar. Ya kamata su shiga taitayinsu kuma su san abin da suke yi. Abdurrahman Tchiani yana yin ƙoƙari, yana fidda maƙudan kuɗi, ana rakiya daga Togo zuwa Burkina ana shigo da kayan abinci. Amma duk da haka abu bai sauya ba. Muna kira ga 'yan kasuwa su duba Allah, su duba Annabi. Wannan ba cigaba ba ne. Da kuma sauran kuma munafukan su kuma Allah ya tona asirinsu.